Sauke mudu, na ce a sauke mudu shinkafa.
Faɗa wa 'yan kasuwar mu dai kowa su Allah. Dan buƙata muke kawai su ji tausayin mu. Allah ya
Allah ko ya sami.
Kusa aiki tunda akwai tura ki karatu kika dawo, na ga rayuwar ki ta canza kwata-kwata yanzu.
Eh, gaskiya ga shi yanzu na ga yanayin garin duk ya canza mun ba kamar da ba.
Gari kan ya canza, ni ma da nake cikin garin wasu angoyin in naje nakan ga ya canza sosai.
Gaskiya very soon haka nake ganin garin. Bai fa ta wani guri, amma ta wani gurin ba bai sa haka.
A haka ne, ai kin san yanayin rayuwa haka.
Ya kali? Wallahi mahaukacin yana matuƙar ban tausayi. A duk lokacin da na fito ina ganin shi a irin wannan yanayin.
Ai wannan mahaukacin da yake ganin sa sai addu'a, labarin sa yana da matuƙar abun ban al'ajabi.
Amma ya daɗe ko da fara wannan hauka?
Sai wani jimawa sosai ba.
Ya kali, ba ni labarin shi.
Labarin sa yana da kyau, ki bari sai mun je mun zauna a gida mun huta sai in baki labarin sa.
A gaskiya ina so ka fara bani labarin sa.
Amira kenan, ki bari mun koma gida zan baki labarin sa, saboda labarin sa yana da kyau.
Ya Salisu, ni kan gaskiya na fi son ka bani labarin.
Ko zan baki labarin sa a hanya ba za ki ji abin ya gamsar da ke ba, ki bari sai mun samu nutsuwa a gida.
Gaskiya sai mun koma ranka haɗa ka da daji.
Ya haƙuri, zan baki labarin sa, I swear to God.
Amin wa alaikum assalam.
Alhaji, ka dawo?
Allah ya nufa da ina duba labarai.
Ana duba labarai.
Kusan mu ba ma gajiya da duba labarai.
Gaskiya ai yana da kyau.
Saboda duk abin da ake ɗin yanzu suna magana ne akan sha'anin lafiya.
Allah sarki.
Wallahi.
Ai haka yana da kyau.
Ni ne kuma ruwa. Kan ku ne ma suke ɗan wannan abu nan ɗin ko mata masu ciki.
Mu mata ko masu juna biyu.
A'a, to ai banda ki zo ki ga wannan labarai ai.
Alhaji kenan.
A'a, to ai gaskiya ne kar mu zo.
Lura.
Nan ɗin ma fa duk abu nan ne ba.
Dama.
Ba lalle sai mutum ya je asibiti ma, kana nan zaka fahimci me ake nufi.
Ai muna ƙaruwa da abubuwan da suke yi sosai.
Wallahi in gani ai yawwa to.
Sannu.
Kin gani ko?
Gaskiya. Muna.
Ƙaruwa da shirye-shiryen da suke sosai.
A ran hira da likita kan mata masu ciki.
Duk wasu abubuwa ai muka a kan mu ne mu mata masu juna biyu.
To ya za a yi? A yanzu tsarin abin nan hukumar lafiya tana ba da muhimmanci sosai akan mata da yara.
Hakan ɗin yana da kyau, ai ana fama.
Wallahi. Yaran nan suna ciki?
Eh, suna ciki Allah.
Yi mun kiran su.
Alira! Alira! Ki zo in ji Allah.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Na gajiya, lafiya.
Na wuni.
Lafiya.
Ke kan dai kullum ɗaurin kwalin kin nan ina miki gan. Barin gashi fa ya mace ba haramun ne ba.
Abba ya
Ko yaran zamani ba hali ku riƙa abin nan, ya kamata a riƙa ɗaure kayan nan, gashi bai kamata a riƙa bari. An musulmi yau bai gaji wannan ba fa. Wannan ɗabi'a ne ta arna, muna gaya muku ku riƙa kiyayewa.
Abba ya
Kuma wannan ganin gashin da kuke barin nan, aljanu su ne suke ɗan shiga jikin ku, ana samun matsala. Ga yarinya da an yi aurenta cikin shekaran aljanu sun bige ta, ana ce a kaza kaza, ana ta ba mu matsala wajen neman magani.
Ai haka nake ta fama da ita Alhaji. Kullum aiki na kenan da ita. Barin gashi a wajen nan ba shi da amfani.
Ai wannan bai kamata ki zuba idanu dalili.
Ta je can ta koyo ɗabi'ar sai a hankali, wa'ansu abubuwa ba
A
Ai, Abba, ba ka ji abin da Ummi ta faɗa ba?
daɗi.
a to ba ta gaya miki ba, ba uwarki ba ne ita?
A to kuma Abba ba ta so ni ba, ni kaɗai ce fa.
A a to ke kaɗai ai bai kamata mu, ina son ki fahimci wani abu guda. Dan muna gadaran mu muna da wani abu, bai kamata mu mu saka miki idanu ki lalace ba.
Abba, ba kai ka shagwaɓar da ni ba?
To ai shine nace miki duk wani maganar shagwaɓewa ya ƙare, ya kamata ki kula. Kar ki ga a'a muna da ɗan wani abu hannu ki zama irin sauran yaran masu kuɗin nan, bai kamata ba. Ya kamata ki zama a no, ba haka ba ne, ya kamata ki koyi, ai koyi da ke, ba wai a'a ke ki koyo ɗabi'an wa'insu can daban wanda kin san ƙarshen su ba.
To shi kenan Abba.
A ƙarshen su ne wuta ne, tunda duk koyarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba damuwar su ba ne, kin gane? To mu kuma wannan dukiyar da kike tunani ko kike gani a gidanku jarabawa ne fa.
Abba, ai kana bayan tarbiyya mai kyau.
To na gode da wannan tsarin naki.
Yau Ummi, kin ji?
To shi kenan, Allah shirya mana ku.
Amin.
Amin Ummi ya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba.
Khalid kenan, Khalid ɗan makaranta.
To yau ya kale.
Abba.
Ya
Lafiya ƙalau Abba.
gaskiya kafin ka ce komai tukuna, na maka gargaɗi akan wannan aski, wannan aski naka. Ka san abin da zan maka?
Abba.
Idan ka ƙure ni fa sai na je kai ka gaban wanzami ce maka talfabo.
Kai Abba,
Farko kuma Abba.
To ya ba za maka talfabo duba irin wannan aski.
a yayan nawa?
Yanzu ɗan musulmi za a ce na irin wannan aski.
Ai shi ma rayuwa ne, shi ma rayuwa ne Abba. Saboda ka fitar da mu.
Ka haƙuri Abba. Na fita zan aji.
Eh, yana da kyau gaskiya.
In Allah ya.
Yawa.
Gaskiya Alhaji kana kula da yaran kan nan.
To ai ba ni kaɗai kamata ba.
Ita ka mata magana akan barin gashi, shi kuma ka masa magana akan aski.
Ke ai ke ne ma babban mai laifi. A haka ne ma idan bana nan ai ke ne da gidan.
A'a.
Ko ba haka ba ne?
Ya to ai duk suna makaranta Alhaji, ai haƙuri za su aski, ai yara ne.
Ko suna ko suna makaranta ni wata ran ba zama nake sosai ba, kin san yau muna nan gobe muna nan.
Haka ne. Haka ne.
In bana nan ke ne. Ga shi nan.
Ni din ma tun da ya dawo daga makaranta ban gan shi ba sai yau.
To kin gani?
To ka yi haƙuri Alhaji, za su gyara Allah ya yi.
Allah ya shiryar da su.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya ba su sa'a.
Amin ya Allah.
Abba, muna tafiya da ya Khalid da safe. Na da wani mahaukaci abun tausayi, abun a tausaya mai. Yara suna ta tsokanar shi suna ce mai ɗan soyayya ga aljihu nan ga aljihu nan.
To Allah ya ba shi lafiya.
Amma Abba,
Haka ne kan anti. Amira tana da tausayi sosai. Hakan ya sa ni ma har na fara tausaya mata. Abba. Kuma mota na har yanzu ta ƙi yin daidai tunda na kaɗa Baba Jaki a daji.
Me aka ga? A'a, ai tun daga kada Baba Jaki kan ka san abin da ka kaɗa. Ai da kare da agwagwa da Baba Jaki duk wanda ya kaɗe su in ka ga in bai mutu ba bai faɗi mutu ba ma to kawai ya zo masa da sauƙi. Ina ka kai yanzu ka taɓa ganin mutumin da ya kaɗa kare zai ƙare lafiya?
Mutum Abba.
To haka agwagwa bare Baba Jaki.
An ce gwargwaron ɗan farauta ne a tsohon.
A to shi yasa na gaya maka yi. Maganar mota ya dai mu siya maka wata, amma wannan kan ka rabu da ita.
To Abba.
In ya so wannan mai gadin ma ba shi je ko bangon ma ya je sai da ita, ai zai rage zafi.
To Abba, amma ni akwai wanda abokina ya turo min hotonta daga Switzerland. Ita nake so a siya min.
Na ke. Ya kalan ta yake?
Blue ce. Ni design ne.
Ya turo maka kuɗin ta ne?
A bai turo min kuɗin ta ba.
To duk yanda kuka yi ka sanar da ni.
To Abba, na gode.
Ya Khalid, labarin mahaukaci ne.
Ka Amira, ki bani in karya in ci abinci tukun. In muka zauna sai in baki labarin sa.
Ya Khalid, kai kaɗan yin sauri.
Eh, zan cika miki alƙawari, ba muna cikin gida ba.
Yau Abba, ni kuma nawa motan.
A'a, ba maganar motar ki nake ba. Ni damuwa na yanzu ki kammala makarantar nan.
Abba, sai na kan sauka.
Time ɗin ina son time ɗin yana cika, ni ba wani maganar mota ko wani abin, duk wannan ba za ta cika. Kin gane? Ina son ki ƙarasa makarantar ki, a yi maganar biki. Ni shine damuwa ta yanzu. Kwanciyar hankalin mu kenan. A gaskiya ne.
To Abba, ka fitar min da miji ne?
Ko ba haka ba, Hajiya?
Haka ne Alhaji.
Kun fitar min da miji.
To baki fitar da ni na fitar miki da shi in baki fitar da shi. A gaskiya ne.
Haka ne Alhaji.
Allah ya sa na gari.
To yanzu yarinya ta wuce zama a gidansu, bai kamata duk kuɗin da bai kamata ka mata a kayan ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Ka ji wai ita ma wai zancen mota take ci. In ban da yarinta da rashin hankali.
Maganar mota ina ni na ji zan saya miki mota, amma ran da za a ɗaura auren ki za a kai miki motar. Da motar ki za ki tafi. Ina shi kenan. To magana ya ƙare. Bari shiga cikin gida.
To Alhaji.
Amira kenan. Yau kin ga Alhaji baya nan. Sai mu ne da mu ci da na shan mu a falo.
To Abba ya yi tafiya ba dole ba.
A dole, ai na ji daɗin tafiyan Abba nan.
Ni na ji daɗin wanda Hajiya da ta
Ai na fi ki jin daɗi.
Allah ko ya Khalid.
Allah. Ai na ga sa Alhaji suna zaune a falo suna cin abinci. Kawai ni nake ganin ni da
Allah ko ya Khalid. Yawwa ya Khalid. Labarin wannan mahaukacin.
Zan cika miki burin. Wannan baki labarin.
Yawwa.
Wata rana wannan mahaukacin yana da wata yarinya mai suna Azima. Shi kuma sunansa Kabir. Sun kasance masoyan juna sosai. Ana musu take da Laila da Majnun. Wata rana an musu baiko da Azima, sai mutuwa ta yi ma Azima gaggawa. Shi kuwa Kabir yana can yana ta shirye-shiryen aurensu da Azima. Sai aka kira shi aka ce masa Allah ya yi wa Azima rasuwa. Take ya faɗi ƙasa sumanne. Bayan an kai shi asibiti ya farfaɗo. Babu wanda ya fara tambaya sai Azima, yana cewa masoyiya ta Azima. Aka yi masa scanning a ƙwaƙwalwansa. Likita ya ce ya samu taɓin hankali. Ba lallai ba ne ya samu lafiya. Kin ji dalilin da ya sa ya samu hauka.
Me zai hana mu ɗauke sa mu mai magani? Tunda na ga kamar zan iya masa magani.
Shikenan, ba komai. In Allah ya yarda za mu ɗauko shi gobe da yamma.
To na gode ya Khalid. Allah ya albarka.
Amin.
Maganar da nake so ne.
To me ya faru? Zanna ke.
Abba, ya kamata ka zauna.
Bismillah Rahman.
Akan maganar mahaukacin nan ne, Abba. Gaskiya ka ga Abba, abin tausayawa ne. Ya kamata a tausaya mai, a je a ɗauko shi mu ringa kula da shi. Saboda na yi magana da wani likita na jiniya ɗina ne, amma ya ce ba matsala idan aka kawo shi. Kaga sai mu ɗauko shi mu kawo shi gida, sai mu samu wanda za ta ringa kula da shi tana ɗebe mai kewa.
To amma Amira, ke kina ga idan aka ɗauko wannan mahaukaci aka kawo shi nan ba zai ba mu matsala ba?
Abba, ba zai ba mu matsala ba in Allah ya yarda.
Ni wato ke san abin da ya sa nake biye maganar saboda na riga na yi alkawari ne a mahaifiyanki tun kafin ta. Duk abin da kike buƙata matuƙar bai saba wa addinin musulunci ba, na mata alkawarin insha Allah zan faranta mata rai.
Shi ke to Abba, na gode.
To kin ga ba wani matsala, ba wani damuwa. Amma shi likitan ya tabbatar miki da cewa zai samu sauƙi?
Ba ya tabbatar min in dai an samu wanda za ta ringa kula da shi za a samu
To wace ce mai kula da shi ɗin?
To Abba, gani ko ni da ya Khalid ai za mu ringa rage mai kewa.
To maganar makarantar ki kuma?
To Abba, ai ba matsala, in na dawo muke za mu ringa. Kuma ga ku nan ma kuna gida, Abba.
To ba damuwa.
Amma zuwa da yamma za mu fita da yayi Khalid, sai mu je mu ɗauko shi mu kawo shi.
To ba damuwa, amma kin gane, ki gaya masa kin ga yana da garaje a mota. Tunda motarsa gashi ya je ya lalata ta. Kar ku je ku ɗau motar hajiya ku je ku bubbuge mata. Ni ma in Allah da zuwa gobe dai zan dawo.
To Abba, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya.
Amin amin. Duk abin da yake akwai ma yi waya.
To Abba, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya.
Ba da to na gode. Madalla.
Abba, ka fito ne?
Ina nufa ne.
San da fitowa, Abba. Abba, ina son na fita da mara lafiyar nan ƙasar waje.
To, to, ba abin da zan ce tun da sai dai ce Allah ba shi lafiya. Tunda na ga kin mai da hankalin ki wajen samun lafiyar wannan mara lafiya.
Haba Alhaji. Ya za ka biya maganar yarinyar nan saboda kawai tana son sa?
To, Hajiya, abin da nake so da ku duk wannan bai wuce taimako ba. Ko ba haka ba ne? Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake.
Gaskiya wannan ɓarnar kuɗi ne, Alhaji. Bai kamata ka biya maganar yarinyar nan ba.
Ba magana. Idan Allah ya sa aka kai shi aka Allah ya sa ya samu lafiya, la samun lada ne.
Haka ne.
Kun gane? Wannan duk kada ya ɗaga muku hankali. Me amfanin dukiya? In Allah ya baka dukiya ka taimaki wanda bai da shi. Dalilin wannan abun ba mu san irin ladan da Allah zai ba mu ba.
To Abba, tun da kai ka yarda, na gode. Allah ya saka, Allah ya ƙara mana gobe.
Ba damuwa insha Allah. Amin amin amin. Za a kai shi Indiya.
To shi kenan.
Yanzu abin da za a yi, ki ɗauki ɗan uwan ki Khalid sai ya muku biza. Kin gane?
Ok, to shi kenan. Zan mai magana in ya dawo saboda yau ya kira ni ya ce min yana hanya.
Yawwa, zan ba ki check. Zan ba ki check sai a rubuta muku ko da miliyan 5 zuwa abin da yake akwai sai ku abin nan.
Yawwa Abba.
Bari in ba su check.
Alima, Alima, Alima.
Haba Azima, me kake da burin zama na ƙasa ba?
Rayuwa irin ta so ni da ke.
Ina son kai ka gurin Azima ka shirya? Ka jira ni zan je na dawo kai ka gurin Azima.
Nike kaɗai nake kallo take a zuciya irin jaye. Tauraruwa da kin kullo don idaniya na zai yaye. A harafi na kalmar so in ba miki sanya linjaye. Mu muka tsara sirrin ciki.
Sannun ku da zuwa.
Yawa dakta.
Sannun ku ya gida?
Lafiya kalau. Ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
San da aiki.
Yawa.
Ranka ya daɗe, ga wannan mara lafiyan da muka yi magana da kai kwanakin baya.
Okay.
Ga shi nan mun kawo shi.
Okay. Shine okay. Lokacin da kuka ɗauko shi, akwai ɗan wani abubuwan da kuka ji yana ɗan faffaɗa haka?
Tabbas mun ji, saboda lokacin da muke wucewa mun ji yara suna tsokanar shi, ɗan soyayya ɗan soyayya ga Azima nan. To kuma da muka kawo shi gida, ba abin da yake faɗa sai Azima, Azima.
Okay. Okay. Ba wani abu, ku sami waje ku zama.
Ok, mun gode ranka ya daɗe.
Kai ne jagoran kawo shi, kai ne ɗan uwanka ne ko kuma akwai wani alaƙa da ya ɗan haɗa ku da shi ne haka?
Eh doctor, tare muke.
Okay.
Mun fita ne bakin hanya za mu ɗan yi sayayya. Sai muka ga yara suna tsokanansa. Ita kuma wannan sista ta ce. Sai ta ga tana jin tausayin sa haka. Sai ta samu ka ɗauko shi. Saboda ta ce ko nawa ne za ta kashe masa don ta ga ya samu lafiya. Shi ne muka kawo shi nan. Saboda ta ce ko nawa ne za ta kashe don ya samu lafiya.
Ok, na yi bincike sakamakon abin da ya faru. Saboda ina tunanin akwai wata yarinyar da da suke alaƙa da ita na wani abu na. Amma na idan zai samu kula, zai samu wacce za ta dinga kula da shi, insha Allah ina tunanin sauƙi zai samu. Amma a samu mai lura da shi ba tare da hayaniya ba, ka san shi majinyaci yana son nutsuwa ba tare da hayaniya ba, yana ɗan son hutu haka. To shi ne nake tunanin haka.
To shi kenan likita, in Allah ya yarda za a samu mai kula da shi.
To yanzu akwai alluran da ran ma, akwai wasu maganin da zan rubuta na baki a matsayin ki na likita, kin san yadda zaki lura da wannan.
Haba Amira, ya muna shirin maganar aurenku da Khalid kike shirin watsa mana ƙasa a idanu.
Haba Hajiya, ya kuke son ku mun auren dole ne?
Ban fahimce ki ba, me kike so ne?
A gaskiya Hajiya, akwai wanda nake so.
Har akwai wani wanda ya fi Khalid a wajen ki, Amira?
Ai Hajiya, tabbas akwai. Kuma shi ne farin ciki na a koda yaushe.
To shi kenan, mu zuba da ni da ke mu gani. Shege kafasu.
Wai Hajiya, ni a batun maganan auren Amira nan da Khalid.
Alhaji kenan. Yarinyar nan ai ta yi watsi da zaɓin da muka yi mata.
Ta yi watsi da zaɓin da muka mata.
Ƙwarai kuwa.
Kira mana ita mu ji hujjanta na cewa ba ta son zaɓin da muka mata.
Amira! Amira! Ki zo in ji abu.
Aminu alaikum. Na ji dalilin ki. Menene ya sa kika faɗa wannan magana, Hajiya, wannan magana da cewa ba kya son zaɓin da muka miki?
Abba, ni ina da wanda nake so.
To, gaya mana wanda kike so, ni kuma na miki alƙawari zan baki.
Wanda nake so dangin mu ne, kuma sunansa.
Amira, kina so ki ce Nazir kike so?
Abba, ƙwarai da gaske.
Dakata a abin da nake tunani shi ya faru. Ki rasa wanda za ki kwaso mana sai mahaukaci?
Hajiya, ai Allah ya ba shi lafiya.
Rufe mana baki, kar ki sa in mare ki duk da ban taɓa marin ki ba.
Dakata Hajiya. Amira ta ci ki.
Alhaji, kai ka so ka shagwaba yarinyar nan.
Hajiya, abinda nake so da yarinyar nan farin cikinta nake so. Sabida na ɗauki alkawari a mamanta don ita kaɗai Allah ya bani. Ban mantawa lokacin da uwarta ta rasa asibiti. Na ɗauki alkawari a mamanta duk abin da take so zan mata. Muddin ina raye, matuƙar bai saba addinin musulunci ba.
Kar ka ga laifin na ni na so ka jini na jikina. Duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa.
Soyayya gaman jini mun shaƙu da ni da ƴar uwa, yau babu zato cikin dare ɗaya za a raba mu bai ɗaya.
Soyayya gaman
Ka bani mamaki wallahi. Shekara da shekaru ka ja ra'ayin yarinyar nan abu a gida ya gagara, har ka bari na waje ya zo ya kwashe ta.
Haba Ali, na yi iya bakin ƙoƙari na shawo kanta, amma yarinyar nan taurin kai ne da ita, ta ƙi lura ta gane abin da nake nufi. Amma ki haƙuri, na ɗau mata, na san matakin da na ɗauka. In Allah ya yarda zan shawo kanta. Tashi.
Misalo na ƙaunar kashi ke sani nutsuwa, shi yabon gwani ya zamo dole a rayuwa. A irin sana Allah shi ne ke zubar
Amira, Amira,
Suna na kare karɓuwa, makiyan mu ƙyale wannan sai sun ga damuwa tun da haɗi na rabu ne ka san babu garkuwa.
Amira, me yake damun ki? Haba Amira, ni na san damuwar ki. Me yasa kike so ki sa kanki a wahala? Sakamakon wannan cuta ta bawan Allah nan ba mai warkewa ba ne fa.
In kai ba mai tausayi ba ne, to ni ina da tausayi da kuma imani a raina, tunda na yi alkawari sai na sama mai lafiya da izinin Allah.
To shikenan, za ki ga abin da zai faru tun da kika ce haka.
Bari na gaya maka abin da baka sani ba shine ina son sa fiye da yadda nake son ka a yanzu. Kuma burina ya zama uban 'ya'yana a yanzu haka.
Anti, ai na shiga ɗakin ki ban ganki ba, shin kina falo? Wallahi anti akwai matsala.
Matsalar ne kuma?
Amira ta canza mu ba kamar da ba. Akan wannan mahaukacin da bai san ma zai warke ba. Bayan jinyarsa ma ƙaruwa yake.
Khalid, kar ka damu da wannan mahaukacin.
Anti.
Ya kake so ka zama kaman ba namiji ba, wanda ba yi da asali ma? Ka bari dan samu Amiran dan saba mata.
To anti, amma ki sani anti, wallahi in baki ɗau mataki ba ko sai na jiƙa masa yinayi na. Ya halaka kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naziru. A ga wajen zama matsanan matso nan ka zanna kawai, matso kawai. Ka zanna kawai ka saki jikin ka, kai dan gida ne ai. Yawwa, ba damuwa nan. Nan da zuwa. Yawwa. Naziru, abin da ya sa na kira ka, saboda na ji abin da yake tsakaninku da kai da Amira. Ina son nan da kwana 2 ka turo mun babbanka domin ya zo mu yi magana auren ku kai da Amira.
Shikenan malam.
Saboda na yaba da hankalinka da nutsuwanka da kuma addininka. Ka ji abin da na gaya maka?
Na gode Alhaji. Na ji duk abin da ka faɗa. Ina da ɗan uwa baffana a ƙauyen gari mai suna Malam Bello.
Ai Nazir, tabbas na san wannan ƙauyen gari, don ba zan taɓa mantawa da wannan ƙauyen ba. Saboda wata rana mun je ɗaurin aure ƙauyen, mai ɗin mota na ya ƙare, na rasa wadda zai kawo min agaji. Sai wani saurayi mai sai da mai, sunansa Alhaji Bashar mai mai, shi ne ya kawo mai na sa a motata. Don haka ba zan taɓa mantawa da wannan ƙauye mai suna Gali ba. Don haka Allah ya masa albarka. Ko da baka da kowa, albarkacin wannan saurayi mai sai da mai Alhaji Bashar mai mai, zan iya maka komai a gidan nan. Ka ji ko? Kar ka samu damuwa.
Ina godiya, ina godiya Alhaji.
Yawwa, kar ka samu damuwa.
Ina godiya.
Sai na ji ka.
Na gode, na gode Alhaji. Allah saka da alheri.
Ba damuwa. Amin, amin.
To shikenan Alhaji, ni dan koma.
To ba damuwa.
Wajen je in same shi masa cikakken bayani.
Haka ne.
Shikenan.
To madalla.
Sai an jima Allah ya taimaka.
Ko da yake dakata. Nazir,
Na'am Alhaji.
ka san abin da nake so da kai? Wannan ƙauyen da ka faɗa, kamar yadda na gaya maka, ba zan taɓa mantawa da sunan Gali ba. An mun rana wanda ba zan taɓa mantawa da shi. Ka bari ka jira ni, bari in ɗauko mota na mu tafi tare da kai Galin nan.
To shikenan Alhaji.
Yawwa, abin da ya kamata ke.
Ina godiya.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin, amin. Yawwa. To, yawwa, ya fito da motar direban sa.
To, Abba, Allah ya kiyaye, sai an dawo, a dawo lafiya Abba.
To, shi kenan, sai mun dawo.
To Abba, Allah ya to Allah ya tsare Abba.
Za mu tafi Gali. Yawwa, za mu je mu wajen iyayen na, sai mun dawo. Kula da gida tunda Hajiya kin ga za ta tafi wajen wannan.
Allah ya kiyaye.
Bari ki je ko ina ki rufe ƙofa.
To shi ke na Alhaji. Allah ya kiyaye Abba, sai kun dawo. A dawo lafiya.
Ka duba irin manya-manyan 'ya'ya da suke yi. Ce ne na Allah ya sa da Allah Ubangiji ya sa bana an samu ruwan nan, abin yana yin kyau. Eh, abin yana yin kyau. Allah dai ya raba mu da hali irin na mutanen garin nan. Wallahi tallahi. Allah ya raba mu da su. Ai gidan nan ai insha Allah ba komai. Ai za a samu alheri a nan. Za a samu alheri. Za a samu alheri in Allah ya yarda. Ka ikon Allah. To yanzu wannan ma ina ga ba za ta samu ba da yake matar gidan ba ta nan. Ina ga abin da ya kamata in yi. Bismillahir rahmanir rahim. Bari dai sai kan ɗauko kayan ɗibar ruwan nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Na ji kamar ana sallama. Yanzu bari dai in je in duba mai sallaman nan. Kai, to shikenan, ku dan abin nan dai bari in. Allah baki muka yi.
Oyoyo ya rasu, oyoyo ya rasu, oyoyo ya rasu.
Ikon Allah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Yawwa, wanda Bello.
Ikon Allah. Dama kana raye? Kai ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikon Allah. Alhaji, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Bismillah, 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 bismillah.
To madalla, madalla, bismillah.
Ikon Allah. Ka.
Bismillah.
Kai. Nasib.
Ya ne zai ba.
To a dole in manta. Dole in manta. Lafiya, lafiya kalau, lafiya alhamdulillah.
Na gajiya, lafiya lau, an same ku kalau?
Kalau sai godiya. Kai, ikon Allah.
Ya shiru shiru.
Alhaji ai ba ta cewa, ba ta cewa.
To madalla, to madalla.
Wato wannan yaron da kake gani, ina ganin in ban manta ba, za a samu kusan shekara ko sama da 7 ko 8 rabona da in sa shi a ido.
Haka ne. Haka ne.
Yaron nan kullum addu'a nake yi kar Allah Ubangiji ya sa ya shiga hannu su sas. Sabida su sas ba mutanen kirki ba ne. To amma tunda Allah Ubangiji ya sa ya dawo lafiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Ni ma wannan Allah ne zai haɗa mu da shi.
Kai, ikon Allah. Wato Alhaji, wannan yaron da kake gani, na neme shi lungu lungu, sako sako.
Haka ne.
Kaga dai nan kusa kusa da yadda kake gani, in faro ma daga Bauchi, aka dawo Zalanga, aka dawo kamfanin kutare, aka dawo Wailo.
Haka ne. Haka. Haka ne.
To ta nan gun ina gaya ma har Basirka, ta nan gun kuma har Gombe, ta nan gun da kake gani har Alƙaleri.
Ba shakka.
Duk sai da na bi ina ta neman yaron nan.
To ai
Allah Ubangiji bai sa na samu yaron nan ba.
haka ne.
Sai ina ta nazari, a'a ko ya shiga hannun mutanen banza ne?
Haka ne.
A'a yaya aka yi? Kullum dai addu'a muke yi.
Haka ne.
To Allah Ubangiji ya karɓi addu'ar mu yanzu gashi Allah ya kawo.
Dama ai addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa.
Kwarai insha Allah. Kwarai, ƙwarai.
Yawwa. Wannan haka ne, komai ka san da lokacinsa.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Ko ba haka ba ne? Kuma dalili ne dalili.
Haka ne.
Ni dai suna na Alhaji Adamu.
Ikon Allah, ikon Allah. Babban suna ne ai.
Yau.
Eh, babban suna ne ai.
Kuma ina da zama a cikin garin Soro.
Ikon Allah.
To yana nan ina da ƴa wanda tana makaranta.
Eh. To.
Ta dawo daga makaranta sun fita yawo da wani yaro a gidana.
Haka.
Sai suka bi ta wani kwararo hakan nan, sai suka gan shi a kan juji, kan bola yana tsalle.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
To yarinyar ga ta dai yarinya ƙarama ne, amma Allah ya mata hankali irin na manya.
Basira, eh, haka ne, haka ne.
Ta zo ta same ni, kuma yarinyar mareniya ne a wajena.
Ikon Allah, ne ma hakan take. Ni ma hakan take.
Shi ɗin ma.
Dan yayana ne.
To ni ba na son abin da ranta zai ɓaci matuƙar bai saɓa addinin musulunci.
Eh, gaskiya ai haka ne, haka ne.
Shine ta mun bayani cewa ta ga wani bawan Allah a juji, yara ma suna ta tsokanarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna ce masa Nazir waye waye, suna haɗa shi da wata yarinya wai ɗan soyayya. Shine abun ya bata tausayi, sai take gaya min cewa inda zan yarda da an ɗauko yaron nan ta kai shi asibiti.
Eh. Allah mata albarka.
To na ce masa wannan duba damuwa, ke kina ga idan an ɗauko shi ba matsala?
Haka ne?
Ta ce ba matsala. To da yake ta yi karatun likita kuma suna tare da likita ɗan uwanta.
Eh, ikon Allah. Eh, haka ne?
Ya zo ya same ta, a ta same shi ta masa bayani, ya ce to zai iya warkewa amma in an samu wanda za ta riƙa kula da shi. To Shine ta bani shawari.
Eh.
Na ce to wannan ba damuwa.
To.
To sakamakon dai ka san ba za ka zo kai abun alheri kuma kana ta babbaza don ba dan wani ya yabe ka ba.
Eh, wannan ai Haka ne, haka ne Alhaji. Ana an yi din ma ai, an yi din ai.
Yawwa.
Eh, an yi din ai.
Shine a lokacin ɗauki ɗawainiya na ce to in dai har ta amince ni zan ba wani matsala, in dai matuƙar ba zai ba mu wani matsala zuwa gaba.
Eh. Eh, haka.
Allah ya taimaka dai na ɗauke shi na kai shi ƙasar India.
To, ikon Allah.
Allah ya taimaka ya samu lafiya.
Ikon Allah, ikon Allah.
To ka san rai kowanne da mahaɗinsa.
Eh. Eh, insha Allah, haka ne ai. Eh, haka abin yake.
Shine dalilin hakan ita kuma sai ta ji santa son sa ya shiga cikin zuciyarta.
Eh. Wato tana son shi. Ikon Allah.
To ai shine nake gaya maka komai da lokaci da
Komai da eh wallahi tallahi. Yaron kirki ne ma ai.
Haka ba ne.
Eh wallahi.
Ni kuma na karanci halinsa.
Eh.
Na ga mutum ne ba mai son tashi hankali ba, kuma mutum ne mai ibada da sauransu.
Kwarai, bai taba saba min ba. Bai taba saba min ba. Bai taba saba min ba.
Ba ita ta raja ta ce ba wanda take so.
Ita.
Ta yattawa ba. Shi ne to wannan ba damuwa. Da yake Allah ya ja masa da hankalinsa, inda kuma likitan ya gaya mana cewa ba tun yana yaro ya samu wannan matsalan ba, daga sama sama. Kaga mai yiwuwan Allah ya kamar yadda likitan ya faɗa, dole a cikin memorinsa dan wa'insu abubuwa ba zai manta ba. To a nan ne ma muke tambayar sa bayan an samu hankalin sa, sai to shi dai sunan babansa Malam Bello. Kuma Malam Bello na yana wani ƙauye ne ana ce masa Gali.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Galin nan da ya faɗa haka, sakamakon ni akwai abun alheri da ya taɓa faruwa da ni a Gali wanda ni ba zan manta da shi.
Eh. Haka ne, haka ne, haka ne.
Ina ga akwai wani saurayi a cikin garin nan Gali, ana ce masa Alhaji Bashir Mai.
Eh. To, Alhaji Bashir, ai ni zan gaya ma alherin Alhaji Bashir. Wato gidan nan da kake gani, Alhaji Bashir ya bani gudumawa fiye da nan duk da ciyawa ne, nan ɗin da kake gani duk ciyawa ne.
Haka.
Amma Alhaji Bashir da ikon Allah sai da ya kawo gudumawansa ya ce, Malam Bello, tun da na ga ƙarfin ka baka da ƙarfi sosai, don haka wannan yashin da kake gani shi ya kawo zan yi fulo.
Haka.
Wannan ai ba abin da zan ce sai dai amar addu'a Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi.
Da aikinsa.
Shi kansa neman da ya yi ma yaron nan, inda ana tuntuɓa bai isa ma tuntuɓe shi abin da ya ba.
To ka gani na zo garin nan, ce mai na ya ƙare.
Eh.
Na rasa wanda zai taimake ni da man da zan sa a mota.
Eh.
Sai Allah ya kawo shi da motar sai zai wuce gani ya ce ya Alhaji me yake faruwa? Ce mai na ne ya ƙare a mota. Take yasa aka je aka kawo min yalo guda, na zo na sa a mai, na ce nawa zan bayar, ce in je ni kawai.
La. Ai ƙaramin aikinsa kenan.
Wallahi To shi yasa da ya faɗa min sunan Gali na ce to wannan yaron ne zai zama kamar ɗana ne ma.
ƙaramin aikinsa kenan. Ai, yaron Eh, ai ya zama ma ya zama ma ai.
Duk mutumin da yake fito daga Gali kowaye shi ban isa in watsar da watsa masa idanu.
Eh. Ai ina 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 ai ina.
Kaji dalili kenan.
Eh, ƙwarai.
Yanzu dai magana dai a taƙaice.
To.
Yarinya da shi yaronka Allah ya haɗa hankalinsu.
Eh. Haka ne.
Shine lokacin da ya gaya magana da to ya kamata mu zo mu same ka mu gaya maka.
Eh. Eh.
Kuma dalilin zuwan mu ba wai na ce ka bani wani abu ba, bana buƙatar komai a wajenka. Batun maganar sadaki.
Eh, dai aure ta dai kenan.
Abun nan.
Yanzu dai aure ta kenan.
Ni na bashi ma. Allah ya bashi.
Ikon Allah, ikon Allah. Kai nagode, nagode. Allah saka da alkhairi. Nagode wallahi.
Nan alfarmar da nake so in sake nema a wajenka.
Eh.
Ni ba da ɗa namiji. Kuma ita ɗaya ne ya mace a wajena.
Haka ne, haka ne.
Don haka zai je kusa da ni ya zanna akwai gida da na bashi. Wanda Zanna shi da.
Duka? Alhaji ban san me zan ce ma ba.
Wannan Ba damuwa.
Ni Alhaji ban san me zan ce ma ba. Kawai sai da iya abin da zan yi.
Ni wannan yaron ya zama ɗana ne.
To ya za a yi?
Yawwa.
Ya za a yi?
Komai.
Ya za a yi?
Kar ka ji komai.
Allah ji kan babanka.
Kuma insha Allahu, idan za a kar ka daina kuka.
Allah ji kan babanka. Ba komai.
Ba na maka wannan abu dan kai kuka bane.
Na gode, na gode Alhaji.
Yanzu idan za mu koma ina hanya ne.
Eh. To.
Ka gane ana nema na Kaduna ne, zan tafi wani kamfani na, akwai ɗan abin da ake buƙata a wajena, dole kuma sai na je.
To.
Idan za mu tafi yanzu an jima kaɗan, za ka shirya mu tafi sai ka je gun da muke.
Eh. To.
Yawwa, idan muka je gun da muke, to kaga za mu sa rana, ranan biki idan ya zo duk ko ma ya ne in ba ku da abin nan ma zan turo mota zo ta ɗebe ku je a yi.
Eh. Ba komai ai, za a je ma, za a je ma ai.
Yawwa.
Eh, za a je ai, mu bana ai Allah ya azurta mu da gida ai.
Ba komai, Ni dai ban ɗauka muku komai ba.
Eh, ba komai, za a je. Eh, za a je. Ba za a je.
Yawwa.
To madalla.
Na ɗauke muku nauyin komai.
Ba komai Alhaji. Nagode, nagode, nagode. Allah saka da alkhairi. Ga kuma ita mai ɗaki ta dan fita ma wai Amma ina ga dai kafin ta dan fita ne, eh, amma dai ina ga kafin ku tafi za ta dawo.
Kaga na manta ma tambaya ce ina matar gidan. To, matarka ɗaya ne Alhaji, a Imam Bello.
Eh, za ta dawo. Eh, za ta dawo. To ya za a yi? Alhaji ai ba a ce komai.
Mu masu kuɗin ma saboda damuwar duniya ba ma sai mana yawa muna riƙe mata ɗaya ko kuma ku da ba komai ba ku je ku tsaya da mata ɗaya.
To balle ta namu kuma, eh, ai shine ai ba komai Alhaji. Ba komai, eh, nagode, nagode.
To ba damuwa, bari mu yi sallah, muka yi sallah azhar.
To ba da eh, bari a kawo muku buta.
Yawa to.
Eh, bari mu zo, akwai masallaci a nan, za mu zo kawai sai in zo in kawo muku buta.
To ba damuwa.
Eh, ba komai.
To Nazir.
Yawwa.
Kai! Zona! Sai ka tambaye mai shagon can. Kai can mana! Kai ma ina! Kai kuma dan uwarka! Ba magana nake maka ba! Eh! Zo nan! Zo mu je! Wai Allah na! Kai! Rike! Ka san waye wannan? Ba ka taɓa ganin ta ba. An ce mana nan yankin take. In na samu na duba bakin ka cikin wannan al'amari, lallai za ka gane kuraka. Dan uwarka ina tsaye kana tsaye. Sha sha sha. Mu tafi kai banza sha sha sha. Kai! Ka san wannan? Uwarka muna tsaye kana tsaye. Sit down. Ya. Ya kai kai Allah zo mu banza. Kai, wannan ba.
Yau ina dole mutanen da mu suke da hayan ban gansu ba. Ina haka ce? Duk wanda da aka kawo ta nan, to lallai ta zama mallaki na, don wannan cikin cikwalkwali na ne. Ba wanda zai zo a ce kuma ya shiga cikin zuciya na ko ya shiga rayuwa na na bar shi, wallahi wani ƙarya ne. Wannan kuɗi kuma da aka kawo domin a nemo yarinyar nan, tabbas abin ya mun. Ni ban taɓa ganin aiki kamar haka ba. Bari magana ya zo. Don ba za mu taɓa yadda ba. Wannan al'amura da ake muna cikin wannan gari na mallaki na cikin cakwalkwalin dutse na gane, wallahi duk wanda ya shigo ya zamo mallaki na, ba zan taɓa bari ba wallahi. Wannan aikin kuɗi za mu su kawo domin mu ci wannan kuɗi. Bari jira su.
Allah ya tona miki asiri. To ga shi mun kama ki. Da tunanin ki zaki tsere mana ne? Ai ko da wasa.
Don Allah ku kai ni gurin daɗi na.
Wandari, ai taki da kare ai.
Ku taimaka min ku kai ni gurin daɗi na.
Saboda haka ko kuma da ku nake yi. Gabaki ɗayan ku ba na so oga ya san cewa miliyan 5 ne kuɗin nan. Abin da nake so da ku kenan. Duk wanda ya samu matsala ta ɓangaren sa zai gane kuskuren sa. Kun ji abin da tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Ƴan renin hankali kawai. Wuce a gurin.
Mai gida, ya maganan yarinyar da aka ce an kamo ta?
Ba ki da damuwa, inda ya gama da wannan ne, yanzu na tura yara kuma labari ya iso mu akan cewa yanzu haka suna kan hanyar nan game da an da ita nan. Da kwantar da hankali ke yan mata.
Eh, kwantar da hankali ke mata.
Sit down.
Me yake faruwa ne?
Yaya! Wannan yarinyar an samu ta. Ita ce.
Reza, kana so ka ce wannan yarinyar ita ne ta zo nan?
Ita ne. Hawa, na gaya ma ai. Yaya, ba ba ka kunya ba ai. Anti, shin ko baki bari ciki da kamo ta ba ne?
‘Yan mata. To kin gani ko abin aikin yayi daidai. Ha ha ha. Ai, ba ki da damuwa ‘yan mata. Ai, in dai ne dakata Reza, ba yanzu ba, akwai sauran lokaci.
Shiru da baki ki.
Kwantar da hankalin ka ɗan saurayi.
To shi kenan ba hana abu.
Ha, ‘yan mata, kina ganin aiki na Reza, aiki yi da gamawa.
Yaya.
Ha ha ha.
Ok, shi kenan. Ku zo mu je.
Kun gani ‘yan mata, abin da nake so da ke, wannan mun riga da mun gama magana da babanta a kan cewa zai kawo kuɗin fansa a kan ta kenan. Eh, sanadiyya da haka na ba shi lokaci daga nan zuwa ƙarfe 6:05 in bai zo ba zan sa ki fasa mata kai da alburushi. Ki fasa mata kai da alburushi. Da haka ba na son ganin fuskanta a nan. Ja ta ku tafi da ita.
Yau ga.
Aiki ya daidai.
Kai oga, ga wannan fa yana tahowa fa.
Ka ce mene?
Ga wannan yana zuwa oga.
A ina?
Kai ta ne.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kai ɗan samari ne ya kawo ka.
Na zo ne in ɗauki fansan abin da ya kawo ni, abin da kuka man baya a baya.
Ka ci sha sha sha. Kai tangul ci uwarsa. Ha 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 ha. Na suka ce ka. Ha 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 ha. Kai wannan sanan kare gwanin burgewa ake. Ci uwarsa mun ba. Ha ha. Irin wannan al'amari haka yaro ka burge ni. Baka san wayar rera ba.
Oga, ka bani je ci wasu oga.
Faɗa mun da shi.
Ka bani minti 2 oga.
Faɗa mun da shi.
Yo!
Oh, na uba, Dario, ya uwarsa. Ya! Ha! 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 Ya! Ha! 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 Ya! Ha! Ya! Ha!
Ina wani yake? Ko iya tsageri naka kenan? In kana ji da kanka kai ka fito mu fara. In kuma kai mace ne to kawo min yar uwana wuce da ita.
Lallai yaro yau da ka san ka tsoboron taɓa kanka. Ha! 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 Ya! Ha! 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 Yaro yau da ka san ka tsoboron taɓa kanka.
Ya kurin naku kenan? To ta ina take?
Mu je kun fasa miki kwakwalwanki. Akan ta za zo nema na. Burina bai cika ba game da kuɗi. Da haka kawai minti 2 ya rage.
Abba na ya turo muku da kuɗi.
Ni ban gani ba. Da haka minti 2 ya rage. In fasa miki kwakwalwanki in sharo mu.
Ku taimaka min. Hajiya da Abba na suna son gani na.
Wato zai cikin son taimako na. A da kuma. A da. Da yanzu kin bana ɗin kai ma. Da na suke ki. Yanzu kwanan ki ya ƙare. Zan ƙirga 5. 1, 2,
Kai, kai banza. Cika bakin ka na banza ne, na zo in tafi ne da 'yar uwata.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Ha, haka na ganin kai namiji ne.
Kai, ku kuna iskancin ku a gida ne, amma mu a ko ina ma iskancin nan muke. Dan karan ma da kuka ma haka, abu ne kuka ban san da haka ba. Amma wannan karan na zo in nuna muku bai wanda Allah ba ne, saboda akan yar uwata ba abin da ba iya yi ba.
Wannan yaron ya raina ka.
Ban da hankalin ki ƴan mata.
Ke Ke yar tsiyako, ana magana da manya-manyan awakai, wa kawo magana ɗan tsiyako cikin nan?
Wannan mai sauƙi.
Ina so ki rawa bakin ki kar ba na son dukan baki, saboda ni ina da tausayin mata.
Kai, kai, kada kai karke. In ba haka ba zan fasa maka kwakwalwanka.
Faɗa da makami tsoro ne, in ka isa ka ajiye ta a gwamza kashi da kashi mana gani.
Wai, ni ɗin.
Kai ɗin.
Haka na kai ja da ni?
Who are you?
Bai mun, gaskiya abin ya mun. Ya mun ai. Ya mun.
Haka ce ba?
Dan samari ya mun. A cikin wannan lokaci, uban daba guda 10 na kashe a lokaci guda.
Yau don nuna ma kai ƙaramin kwaro ne, da yara yara kake faɗa, baka taɓa haɗuwa da irina ba ne. Amma yau ɗin nan zan nuna ma cewa ni ƙaramin kwaro ne mai kashe manyan kwari. As from today.
Tabbas abin ya ban sha'awa, abin ya burge ni. Tun ina ƙarami nake sha'awa faɗa da mutane. Yau gashi ka kawo min kanka, ƙarami da kai, lallai zan gasa ka.
Kai ƙaramin kwaro, me ne ke faɗa ma? Eh, na faɗa ma baka taɓa haɗuwa da irina ba ne. Amma duk ran da muka haɗu, na faɗa ma sai ka ga abin da ya faru da kai. Ya! Ha! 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 Ya! Ha!
Gidanmu gwanda ka je ka rungumi transformer. Yaro, yanzu ka jawa kanka mutuwa. To amma tun da aka zaɓa hakan dama shine makomanku, irin ku banzaye a gari. Sai kuma da yake biye su ina fasa kwakwalwanki.
Dan Allah kai haƙuri, ni ma dama.
Haƙuri kike ba? Da lokacin da ku kamo 'yar uwata kin san da haƙuri ne?
Ai haƙuri. Wallahi dama ni na ɗauko ni kai ni ma.
Kin yi sa'a, da na faffasa miki ƙwaƙwalwa.